الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mujadala, inda muka faro bayani akan abin da ya shafi zihari da kuma hukuncin shi da yadda ake yin kafara a kan shi, da kuma bayani akan cewa laifi ne mai girma mai muni wanda Allah Maɗaukakin sarki baya son shi. To amma kafin mu shiga bayani akan ayoyinmu na wannan lokaci ko wannan zama, za mu saurari tilawa na waɗannan ayoyi ɗin insha Allah. Daga baya sai mu ɗora bayani na tafsiri da bayani a taƙaice kamar yadda dai aka sani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To alhamdulillah, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ya kai mai karanta alƙur'ani ko ya kai mai sauraro, ashe baka sani ba cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sane da abubuwan da ke wakana suke faruwa a cikin sammai da ƙasa? Kaga wannan istifhami ne, ansa kuwa ita ce wato duk muminin ƙwarai, musulmin ƙwarai, ta hanyar haske na ayoyin Alƙur'ani mai girma da bayanin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi akan wato girman Allah da ƙudurar Allah da siffofin shi, to lallai mutum musulmi yana da tabbaci kuma yana sanin cewa Allah shine masani kuma wanda yake sane da abin da ke faruwa a cikin sammai da ƙasa. Samman nan gabaki ɗayansu guda bakwai da abin da ke ciki na halitta da komai, hakanan ƙasa da ma abin da ke ƙarƙashinta da komai da komi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana sane da su. Wata aya ma take cewa min al-ardi mithlahun, ita kanta ƙasa ɗin ta kai daban-daban har bakwai, duk abin da ke cikin waɗannan gurare Allah Maɗaukakin sarki ya san shi. Wannan shimfiɗa ce ta musamman wadda za ta nuna mana muhimmancin muraƙabar Allah Maɗaukakin sarki, muhimmancin kula da Allah a yayin da muke aikata komai. Kada mu yi tunani ko kada mu yi zaton cewa ba wanda ke ganin mu, mu sani cewa Allah yana tsinkayar dukkan abubuwan da muke aikata ko muke faɗi a ko'ina kuma muke.
Allah maɗaukin sarki yake cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Yadda al'amarin yake, babu yadda za a yi a samu wata ganawa ta sirri tsakanin mutum uku face Allah Maɗaukakin sarki shine zai zama na huɗu gare su. Duk inda kuka haɗu ku uku kuna tattaunawa akan alkhairi ne kuke tattaunawa ko ku akan sharri kuke tattaunawa, to ku sani cewa fa Allah Maɗaukakin sarki shine na huɗu, yana sane kuma yana ganin menene yake faruwa da ku. Kuma wannan ma'iyya ɗin, kasancewa da Allah Maɗaukakin sarki yake tare da bayin shi, ba wai ana nufi yana zaune a wannan guri ba ne, wa'yancan su uku suna tattaunawa, wa'yancan su kaza suna tattaunawa, duk wa'yannan guraren yana nan zaune tare da su. A'a, ana nufi da ilimin shi, kamar yadda ƙarshen ayan zai zo ya tabbatar mana. Hakanan wato wala khamsatin illa huwa sadisuhum, ba za a samu inda ake tattaunawa ta sirri tsakanin mutum biyar ba face Allah Maɗaukakin sarki shine zai zama wato na shidansu. Wala adna min dhalik, sannan ba za a samu ƙasa da haka ba. Misali, a samu adadi na mutum biyu suna tattaunawa, ko a samu ma mutum ɗaya shi kaɗai yana hira a cikin zuciyar shi akan waɗansu abubuwa, yana saƙe-saƙe. Allah Maɗaukakin sarki ya san wannan, ba abin da yake ɓuya gare shi, yana tare da wannan mutum, yana tare da waɗannan mutane. Wala akthar, hakanan sama da wato ganawa wadda yake ta ƙunshi mutum wato biyar, wanda muka ce Allah shine na shidan su, to in sun kai shida ko sun kai bakwai to Allah ne na takwas, in sun kai 10 shine na 11. Haka al'amarin yake, duk adadinsu to Allah Maɗaukakin sarki yana tare da su da ilimin shi, babu abin da yake ɓuya gare shi na daga halinsu da kuma al'amarin da suke ciki. Yake cewa sai ya kasance tare da waɗannan mutane a duk inda suke, aina makanu, ko a ina mutum yake, a cikin gida kake, a ɗaki kake, a masallaci kake, duk inda ka san za ka iya shiga, babu inda za ka shiga ya kasance ka fita daga wato inda Allah Maɗaukakin sarki yake kallon ka. A yanzu misali kana amfani da wato waya, misali sai ka shiga wani guri a ce sabis na wannan waya ko na wannan kamfani da ke baka wato abin da kake amfani da wayar nan bai kai gurin ba, saboda haka ba za a iya jin ka ba. Ko haka kurin ana ganin ka a fili, ka zo ka shiga cikin gida ko wani ɗaki, duk wanda suka ganka daga waje shikenan kuma ba su iya ganin ka, ka ɓace musu. To Allah Maɗaukakin sarki ba haka yake ba, babu inda mutum ɗan adam zai je ya shiga a ce ya ɓace wa Allah ko ya fita daga cikin mulkin Allah, daga ilimin Allah, a ce Allah bai ganin shi. Allah Maɗaukakin sarki mabuwayi ne, ba haka yake ba. Duk inda mutum yake Allah Maɗaukakin sarki yana ganin shi kuma yana tare da shi. Saboda haka ya kamata mu dinga duba girma na waɗannan ayoyi da abin da suke ƙunshe da shi, mu ƙara fahimtar girman Allah, mu ga cewa muna muraƙabar Allah, ya kasance duk abin da za mu aikata, za mu aikata abin da yake alkhairi ne, kuma duk abin da za mu aikata na sharri mu tuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana kallon mu, mu dinga jin kunya, muna jin nauyin Allah Maɗaukakin sarki. A yanzu galibi za ka ga cewa abin da mutane an fi jin tsoron su fiye da Allah, yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Yawanci mutane za ka ga sukan ɓuya saboda fargaba da shakka na mutane, amma Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ba su wato jin kawaici ko su ji kunya shi, ba su halarto da cewa fa shi yana ganin su a kodayaushe, kuma shi ne ya fi cancanta, ya fi dacewa, ya zama wajibi su ji tsoron shi. To bayan kasancewa da Allah Maɗaukakin sarki yake yi tare da bayin shi kamar yadda wannan aya ta yi bayani, sannan kuma thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sannan Allah Maɗaukakin sarki zai ba wa bayin shi labari akan abin da suka aikata a ranar gobe kiyama. Waɗannan da suka tattauna, sawa'un su uku ne ko su huɗu ne ko su biyar ne ko ƙasa da haka ne ko sama da haka ne, ko a ina suke, to Allah Maɗaukakin sarki a ranar gobe kiyama zai zo ya ba su labari, ya ce musu a lokaci kaza, a rana kaza, da kaiwa ne da kaiwa ne, ke wance da wance kun tattauna akan kaza. In na alkhairi ne a samu lada a kai, in ko na sharri ne mutum zai tarar da laifi da zunubin da ya aikata. Banda wannan ba da labari, har shaida ma za a baka na waɗansu abubuwa Na littafai na mala'iku da suke rubuta waɗannan ayyuka, da kuma su kansu ma gaɓoɓi na mutum wanda su ma za su zo su ba da shaida. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Wato gaɓoɓi na jikin mutum za su yi shaida akan abin da mutum yake aikatawa. Hatta gurare ma da mutum ke ibada su ma ɗin ya tabbata za su yi shaida. Wannan ke nuna a koda yaushe mutum ya dinga jin tsoron Allah, ya sani cewa duk wani motsi da juyi da zai yi, to Allah Maɗaukakin Sarki yana kallon shi, kuma yana nan yana ƙididdige kuma yana lissafe da abubuwan da yake aikatawa. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama inna Allaha bi kulli shay'in alim. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki wato masani ne akan komai, babu abin da yake ɓuya gare shi. Wannan aya tana nuna wani sifa daga cikin sifofin Allah, ita ce sifatul ma'iyya. Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da bayan shi a ko'ina suke. Amma kuma wannan aya ba ta nuna cewa Allah yana ko'ina kamar yadda wasu suke bayani. Lalle wannan kuskure ne, ya saba wa aƙida ta Ahlus Sunna, aƙida ta ƙwarai, aƙida ta magabata na ƙwarai. Ahlus Sunna, magabata na ƙwarai da waɗanda suka biyo hanyarsu suna tabbatar da wannan sifa a yadda take, cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da mutane a duk inda suke da ilimin shi, alhali kuma ya daidaita akan al'arshi, daidaita da ya dace da girman shi, da ya dace da ikon shi, da ya dace da matsayin shi, wanda bai yi kama da daidaita ta bayan shi ba. Saboda haka kutse a cikin irin waɗannan ayoyi da kautar da su daga asalin ma'anarsu da abin da suke bayani a kai, wannan ɗabi'a ce ta mutane masu bidi'a, ɗabi'a ce ta mutane masu son zuciya. Don an ce Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da mutane a ko'ina, ba shi ne ake nufin cewa Allah yana zaune a nan ba. Idan ka ce haka kenan Allah zai rabu gida nawa kenan? Kaga hankali ba zai ɗauka ba, saboda ya ma dace da shari'a, ya dace da dalilai na shari'a ɗin. Saboda haka abin da ake nufi shine inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah yana tare da waɗannan mutane saboda menene? Shi masani ne akan komai, ya san duk abin da yake wakana. A haka ne ake haɗa tsakanin waɗannan ayoyi sai a fahimci cewa babu cin karo tsakanin irin waɗannan ayoyi. Allah ya samu dace. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma ya'uduna lima nuhu an. Anan Allah Maɗaukakin Sarki kuma sai yake ba mu labarin wasu daga cikin mutane, waɗanda wannan mutane malaman tafsiri suke cewa sun ƙunshi Yahudawa, don an samu riwayo daga malaman tafsiri da ke nuna cewa Yahudawa ne. Wasu malaman tafsiri kuma suke cewa mutanen da ake nufi a nan su ne munafukai. To kamar yadda ake faɗi a kodayaushe, idan ya kasance za a fassara aya da ƙauli ɗaya ko biyu ko uku wanda kuma babu cin karo a kai, wannan ba matsala ba ne, to babu laifi. Saboda haka muna iya ɗaukan cewa waɗanda ake nufi ake ishara da su akan wannan aya sun ƙunshi jama'a na munafukai da kuma jama'a na Yahudawa. Saboda kamar yadda dama muka faɗi, wannan sura ta sauka a garin Madina ne, kuma kamar yadda muka sani garin Madina gari ne dama da ya ƙunshi Yahudawa da kuma munafukai. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ashe baka yi duba ba ga mutanen da ake hana su akan wato zamammaki marasa fa'ida, marasa amfani, zamammakin da ake ƙullace-ƙullacen sharri da makirci da sauran abubuwa na saɓa wa Allah, baka yi duba zuwa ga waɗannan mutane ba? An hana su irin wannan zama, amma kuma thumma ya'uduna lima nuhu anhu, gashi an hana su amma kuma ba su hannuwa, sai su koma ga wannan abun da aka hana su, shine zama mummunan zama mara kyau wanda ake tattaunawa akan abubuwa marasa kyau. Wannan sifa ce ta munafukai, sifa ce ta Yahudawa. A garin Madina sun saba da irin wannan aikin su kenan a kodayaushe. Kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana hana su akan haka, cewa aiki ne mara kyau. Su kansu Yahudawan a cikin littafansu duk akwai isharori da hani akan irin waɗannan zamammaki marasa amfani, amma kuma ba su hannuwa, bal komawa suke yi kamar ma ba hana su ake ba. Wa yatanajawna bil ithmi wal udwan, abin takaicin zamammakin da suke suna wato sirri tsakaninsu da sauransu, Za a ga cewa suna yi ne akan abin da ya shafi saɓan Allah da kuma ganganci da ƙetare iyaka. Wannan shine abin da ya ƙunshi zaman, ba zama ba ne na alkhairi. Inda ma a ce zama ne na alkhairi, to wannan abu ne mai kyau. Amma su abin da suke yi zama ne wanda yake babu alkhairi a cikin shi, asara da kuma zunubi da laifuka shine ake samu a cikin shi daga farkon shi har ƙarshe. Wannan ita ce sifa ta Yahudawa da kuma munafukai da duk wanda ya siffantu da irin aikinsu. Wa yatanajawna bil ithmi wal udwani wa ma'siyatir rasul. Sannan abu na uku shine saba wa ma'aikin Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a yi, ba a yin shi a cikin irin waɗannan zamammaki. Abin da ya ce a bari shine ake aikatawa. Kun ga waɗannan laifuka sun cika laifuka masu muni. Sannan daga cikin aikin irin waɗannan mutane, wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. Idan suka zo gurinka sai su dinga maka gaisuwa da irin gaisuwar da Allah Maɗaukakin sarki bai yi maka irin ta ba. A nan gurin malamai suke cewa ana fahimtar cewa maganar cewa waɗannan Yahudawa ne tana da ƙarfi, saboda ya tabbata a hadisi cewa Yahudawa sukan faɗi munanan kalmomi ga Annabi alaihi salatu wassalam saboda izgili da kuma ƙasƙanta shi, kamar yadda sun saba suna izgili suna ƙasƙanta annabawa da suka gabata. Idan sun zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam sai su ce assamu alaika, ma'ana mutuwa ta tabbata a gare ka, ita ce ma'ana assam maimakon assalamu alaik. Munafukai su ma za su iya shiga cikin wannan saboda suna tare da Yahudawan ne, kenan suna ɗaukan irin ayyukansu. Kenan su ma za a iya ɗaukan cewa munafukai sukan faɗi gaisuwa wanda Allah Maɗaukakin sarki bai shar'anta irinta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ma'ana sukan faɗi assamu alaik. Har ya tabbata a hadisi ingantacce, uwar muminai Allah ya ƙara mata yadda ta ji Yahuda sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce assamu alaika, sai Annabi ya ce wa alaikum. Sai ta ce ya manzan Allah, baka ji abin da suke cewa ba? Sai kawai ta la'ance su ta ce wa alaikumus samu wal la'ana, kuma ɗin wato mutuwa da la'antar Allah ta tabbata a gare ku. Sai Annabi alaihi salatu wasalam yake nunar mata da cewa ya ji abin da waɗannan Yahudawa suke faɗi, kuma bata ji ansar da ya ba su ba, ai su ma ce musu yayi wa alaikum, ma'ana wannan abin da ku kuka yi magana kuka yi min gaisuwa da shi to ya tabbata a kanku. Manzo yake cewa kuma yadda al'amarin yake shine addu'ar da mu muka yi a kansu Allah yana karɓa, su ku wacce suka yi a kan mu Allah bai karɓa. Kenan wannan fatan mutuwa ɗin da sharri ba zai karɓi gurin Allah ba, amma abin da aka mayar musu zai tabbata a kansu, wulaƙanta da kuma ƙasƙanci kenan, wato kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Kuma yake hanin uwar mu'mini Aisha yake cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana ƙyamatar miyagun maganganu da ba su dace ba. Saboda haka wannan magana da ta faɗi wa alaikumus samu wal la'ana, sai ya mata nasiha yake cewa kada ta dinga faɗin maganganu irin haka, Allah Maɗaukakin sarki yana ƙyamatar su kuma bai san su. A taƙaice wannan hadisi ya nuna mana irin yadda Yahudawa suke mu'amalanta Annabi alaihi salatu wasalam. Na farko an ce su imani da shi a cikin littafansu, sun ƙi, suna fito na fito da shi, sannan har a maganganu ma suna cutar da shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Haƙiƙa za ku ji miyagun maganganu daga waɗanda aka baiwa littafi kafin ku, Yahudu da Nasara kenan, kuma daga mushrikai za ku ji maganganu marasa daɗi masu cutarwa, amma dai ku yi haƙuri akan haka. So wannan yana daga cikin nau'uka na cutarwa da maganganu na banza da Yahudawa suke yi ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. Kuma saboda tsageranci da ƙeƙashewar zuciya, irin waɗannan Yahuda masu waɗannan maganganu, masu irin waɗannan zamammaki marasa fa'ida, zamammaki na ɓarna, sukan ce a zuciyarsu in dai ma al'amarin musuluncin, al'amarin Annabi alaihi salatu wassalam gaskiya ne, menene zai sa Allah ba zai azabtar da mu ba akan wannan abun da muke faɗi? Ku duba ku ga wato ƙeƙashewar zuciya da kuma taurin kai da kuma tsiyacewa da hasara. Wai cewa suke in dai gaskiya ne Allah ya azabtar da su mana sakamakon wannan abun da suke faɗi. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa to lallai irin waɗannan mutane su saurara, kada su yi gaggawa. Wato Kada su yi gaggawa, hasbuhum jahannam, lalle wutar jahannama ta ishe su, ita ce za ta zama sakamako gare su a ranar gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki yake cewa yaslaunaha, za su shige ta kuma za su ƙonu a cikin wannan wuta ta jahannama. Wa bi'sal masir, tir jahannama ta zama makoma ga mutum. Duk wanda ya kasance daga ƙarshe a cikin wannan rayuwa wanda yake ba komai bace, 'yan lokuta ne kaɗan za ta ƙare, ya kasance bai bi Allah ba kuma ya ta ayyuka na banza kamar yadda irin waɗannan Yahuda da munafukai suka dinga yi, suka dinga tsageranci. Mutum kuma ya gama da wannan rayuwa da ƙarshe ya zo ya mutu ya shiga jahannama, to wannan ya gama asara, ya samu mummunan makoma. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki baya gaggawa, duk abin da ya tsara yakan ajiye shi ne a lokacin shi. Za mu ga irin girma na laifuka da waɗannan Yahuda suke aikatawa, har cewa suke a yi musu kaza, kamar yadda kafiran Makka suke cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama aw i'tina bi azabin alim. Wai ya Allah, idan wannan al'amari na musulunci da annabi ya zo da shi gaskiya ne, to kai mana ruwan duwatsu ko kai saukar mana da azaba mai raɗaɗi. To amma Allah maɗaukakin sarki za mu ga cewa a lokacin bai musu wannan abun, sai ya ƙyale su, la'alla sa tuba su yi nadama ba tare da ya gajiya ba, saboda menene? Ya ajiye komi a lokacin shi. Shi yasa a nan ma ga girman laifin da suke yi, ga kuma mummunan kalmar da suke faɗi na ƙalubalanta cewa a musu azaba a wannan lokacin. Allah maɗaukakin sarki cewa a'a, ai sakamakon su jahannama ne, kuma tir jahannama ta zama makoma ga mutum. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah maɗaukakin sarki bayan da ya bayani akan abin da ya shafi Yahudawa da munafukai da waɗanda suka bi irin tsarinsu gurin yin zamammaki na banza da saɓan Allah da saɓan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake kira ga bayan shi muminai, yake musu wa'azi akan su ga yadda ya kamata a ce sun shirya irin nasu zamammakin kuma sun tafiyar da rayuwarsu yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so, saɓanin abin da ya shafi Yahuda da munafukai. Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasul. Ya ku waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya ga Allah Maɗaukakin sarki kuma suka bi dukkan shari'o'in shi, idan kuka zo ganawa a tsakaninku, ganawa na sirri, kowace irin ganawa, to lallai kada ku sake ku dinga ganawa akan abin da ya shafi saɓan Allah da ganganci, kamar yadda wa'ancan mutane kafirai da Yahudawa suke yi. Wa ma'siyatir rasul, sannan kuma kada ku dinga yin ganawa ta saba wa annabi alaihi salatu wassalam. Wa tanajaw bil birri wat taqwa, in za ku yi ganawa a tsakaninku ku dinga ganawa akan abin da ya shafi kyakkyawan aiki da kuma tsoron Allah, kamar yadda Allah yake cewa wa ta'awanu alal birri wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. A yi taimakon juna, a yi ta'awuni akan kyawawan ayyuka da tsoron Allah, kada a taimaki juna akan saɓan Allah da kuma ganganci da yin karan tsaye ga dokokin Allah. Wata ayar ma Allah madaukakin sarki cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Lalle babu alkhairi a cikin mafi yawancin zamammaki da ake yi face zaman da za a dinga umarni da kyakkyawan aiki ko kuma kyautatawa ko kuma samun daidaito tsakanin mutane musulmi masu samun saɓanin fahimta da gaba da ƙiyayya. Irin waɗannan zamammaki su ne zamammaki da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki yake umartar bayan shi muminai, sai yake cewa wattaqullaha allazi ilaihi tuhsharun, ku ji tsoron Allah da gare shi ne ake mai da ku a ranar gobe kiyama. A can baya an yi mana bayani akan waɗanda suka yi zamammaki na banza, suka saba wa Allah, suka yi fito na fito da Allah. Allah ya lissafa ayyukansu kuma zai ba su labari ya musu hukunci da wuta a ranar gobe kiyama. To su ma mumine bayan da aka musu umarni cewa ga yanayin zaman da ya kamata su yi na ƙwarai, to su sani cewa Allah Maɗaukakin sarki gare shi ne za a komar da su a gani sun bi wannan umarnin ko ku a'a. Allah ya ba mu ikon bi. Allah maɗaukin sarki yake cewa innaman najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi idhnillah. Lalle abin da yake da muhimmanci a sani shine irin waɗannan zamammaki marasa daɗi waɗanda ake yin abubuwa da ba su dace ba, irin zamammakin munafukai da Yahudawa kenan, wato zama ne wanda yake daga shaiɗan yake zuwa. Idan ko mumine suka sake suka yi irin wannan zama, to To lallai shaidan babban manufar shi shine ya dinga sanya takaici da damuwa da rikici da adawa tsakanin muminai. Ashe kenan bai kamata a yi irin waɗannan zamammaki ba don kada a faɗa tarkon shaidan kenan. Allah ya kiyaye mu. Walaysa bi darrihim shay'an illa bi idhnillah. Shi kuma shaidan bai da dama da zai iya cutar da bayan Allah muminai da izinin Allah. Matukar bayan Allah muminai sun bi umarnin Allah akan abin da ya shafi zama, sun yi zama na albir wa taqwa, ba su kwaikwayi Yahuda da munafukai ba, to shaidan babu yadda za a iya samu dama a kansu. In ko suka saba to shaidan zai iya shigowa cikin su. Allah ya kiyaye. Sai yake cewa wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Lalle ga Allah maɗaukakin sarki ne ya zama wajibi wato bayan Allah muminai su dogara. Wannan ke nuna mana girman abin da ya shafi at-tawakkul. Mutum ya dogara ga Allah cikakken tawakkuli, wannan shine yake nuna cikakken imanin mutum. Allah Maɗaukakin sarki har ila yau yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, idza qila lakum tafassahu fil majalis, idan aka ce da ku ku matsa a guraren zama, to lallai ku matsa, kada ku damu kuma kada ku yi girman kai, kada ku ji wani abu. Saboda ma'aiki alaihi salatu wasalam majalisin shi ana samun jama'a suna taruwa sosai, to sai ya kasance wani idan ya zo aka ce ya dan tashi saboda wani ya zauna sai ya damu. Allah Maɗaukakin sarki ya cewa idan aka ce mu haka kada ku damu, Allah Maɗaukakin sarki zai yalwata muku. Kuma ana nuna mun cewa lokacin wannan shiri ya kai, saboda haka a nan za mu dakata, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من.